Ya hujja, Allah ya baka yawan rai. To, Alhaji, wata matsala ce ta tasa wanda kuma nake ganin, Alhaji, ba wanda nake ɓoyewa abu in ya taso min sama da kai, saboda na san ba za ka bari a yi min dariya ba. Wata baiwar Allah ce, Alhaji, ita zo ta yi min zamba cikin aminci, kuma har ɗaukar lauya suka so suke sai an cuce ni. Yanzu gobe muke so za a shiga kotu. Nake so don Allah, Alhaji, a waɗanda kuke mu'amala da su, nake so ka taimake ni ka haɗa ni da lauya wanda nake so duk yadda za a yi insha Allahu a samu a ɗaure ta.
Idan na fahimci kana nufin zambatarka aka kenan?
Eh, kuma cikin aminci ma zamban, Alhaji. Ka san ba ciwo irin ai maka zambo cikin aminci. Eh.
To, lillahi wa rasuli, ina mai tabbatar ma cewa babu yadda za a yi muna zaune a ƙasar nan ko a garin nan ya zama na cewa muna tare da mutanen arziki irin ku wanda muke kyakkyawan mu'amala da su, kuma a zalunce su ko a tauye musu haƙƙinsu mu naɗa hannu muna kallo. Barantana kuma ka yi ɗan tijara nawa.
Allah kiyaye ka.
Ina so in tabbatar ma cewa zan shiga cikin wannan shari'a dumu-dumu, domin zan baka lauya na wanda kuma tun da ya gama makaranta yake aikin lauya bai taɓa yin rashin nasara ba, sai dai nasara yake samu. Don haka zan kira shi, za mu yi tattauna da shi, duk abin da ya kama zan ba shi nan baka ko kuma in tura ka ka je wurinsa.
Na gode, Alhaji, Allah ya baka Asama'u. Ai Alhaji, in gaya ma, in dai ina raye, duk rintsi duk juyi sai ka auri Asma'u. Insha Allah, insha Allah, Alhaji, insha Allah, insha Allah, insha Allah.
An gama wannan.
Godiya nake.
Kafin ka shiga shari'a gobe ka zo.
Godiya.
Za baka direba da kuɗi.
To.
Ka shiga don ka ga ragowar mutane.
Allah ya kiyaye ka, godiya nake, ranka da Allah ya saka da alheri.
Amma wannan takalmi ai da ka ajiye a wajen yara, in ba kai ba, ake shigo mun falo da wannan takalmi dan Allah. Dan tijara, dan tijara. To ni da nake neman anwaka, me ma ba zan yi ba? Dan ma yarinya tana mun wulakanci, aikin banza, aikin wofi. Amma ai da sai mun kashe abin da ya wannan.